A ƙoƙarinsa na koyar da matasa sana'o'i domin su dogara da kansu, Honorable Muhammad Aminu Soja tare da haɗin gwiwan wasu ƙungiya mai suna Dodra suka shirya wani gagarumin taro inda suka koyar da matasa sama da 2,000 sana'a don su dogara da kansu. Mun samu halartar inda aka gudanar da karantar da waɗannan sana'o'in a ɗakin taro na masallacin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ke Tudun Wada. Bayan kammala koyar da wannan sana'a ne muka ji ta bakin ɗaya daga cikin wanda ke koyar da wannan sana'a, wanda ya mana ƙarin bayani game da yadda suka koyar da waɗannan matasa sana'a. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Saboda a wannan makarantar yanzu ni ne na ɗau darasin da yake koyarwa al'umma abin da ya shafi ilimi na kasuwanci ko na kiyo, kai har da magunguna, abin da ya danganci magani wanda za a samar da magani da icce. Itatuwa ne za ka haɗa kawai ka miƙa wa mutum ya yi masa maganin cutar da yake tare da ita, kamar abin da ya shafi infection, kamar abin da ya shafi hawan jini, kamar abin da ya shafi ulcer, kamar abin da ya shafi ciwon da yake shiga cikin ƙwaƙwalwa, abin da duk ya shafi dai matsala ta ɗan adam wanda take cikin jikin shi ce.
Wasu daga cikin waɗanda suka koyi wannan sana'an sun mana ƙarin bayani game da waɗannan sana'o'in da suka koya.
Sunana Maryam Haruna. Eh to, alhamdulillah, abin da ya kawo mu dai kungiyoyi ne a cure. Akwai wasu kungiyoyi masu tallafa ma matasa da ayyukan yi da mata. Su ne suka kira mu wannan taro domin mai su mana wani jarabawa wanda Allah ya ba sa'a ya samu a ɗauke shi. To inda shugabanni ko 'yan siyasa suna yin haka ana rage ta'addanci da rashin aikin yi, ai da mun ji daɗi. Saboda in yaro matashi ya samu aiki, ko mahaifin shi bai da ƙarfi ko mahaifiyar shi ba ta da shi, zai riƙe gida, zai riƙe ƙannen shi, kuma za a ji daɗi, za a samu ci gaba, zai ja abokan shi.
Sunana Nafisat Hassan. Na koya abun da yawa, na ga wannan training kuma zai mamu alheri insha Allah. Domin na ga in mun kai wannan certificate wani guri, insha Allah za mu samu alheri. Insha Allah. Za mu yi mai godiya ne domin mun san irin wannan kuma in Allah ya bashi nasara ya shiga wannan abun, ya samu abun da yake nema, dole mun san za mu ji daɗi insha Allah. Allah ya bashi shi ma nasara.
Haka kuma wasu dattijai da suka samu halartar wannan wuri sun mana ƙarin bayani game da irin sana'o'in da suka ga ana koyar da wayannan matasa.
Sunana Maryam Suleiman daga Wasabi. Mu yanzu wannan bawan Allah ba abin da za mu ce mai. Tun yanzu ma kenan kafin Allah ya kai shi ga gaci. Ya zo yana abubuwan alkhairi. To kuma kana ganin idan har Allah ya kai shi ga nasara, ai abin da zai yi ma sai ya ninka wannan. Sabida akwai su da dama 'yan majalisun ba su taimaki mutane ba. Kuma an daɗe ana musu wahala. To yanzu ga wani shi ba ma siyasan ya shigo ba, gashi ya zo ya taimaki bayan Allah. Ai kaga ba abin da za mu ce mai, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri, Allah ya sa ya fi haka.
Sunana Comrade Ibrahim Dan Baba. Za mu yi godiya ma wannan bawan Allah sosai, saboda a cikin al'ummarmu ba mu samun irin waɗannan abubuwa. Wannan da muka zo muka duba muka gani, tabbas gaskiya ya buɗe mana ido, ya kuma zama mana manuniya. Kuma insha Allahu shi wannan bawan Allah za mu sa shi a gaba a kodayaushe saboda mu ci gaba da irin waɗannan abubuwa. In ka duba za ka ga mutanenmu ba su saba da irin wannan ba. Kuma a gaskiya zan gode ma duka waɗanda suka samu halartar wannan taro saboda sun ba da haɗin kai, kuma muna za mu ƙara roƙonsu a ƙara ba mu haɗin kai duk lokacin da ake neman irin haka, ya zama an shirya shi fiye da yadda aka yi wannan insha Allah.
Sunana Hajiya Abida daga Kinkinau. To ina kira ga duk wanda ya zo da ma wanda bai zo ba, wanda Allah bai bashi ikon zuwa ba, wanda suka zo za su bashi labari. Don wannan mutumi wanda ya tara wannan al'abu jajirtacce ne akan komai. Saboda haka shine ma ya fara nuna ma jama'a daga cikin irin halayensa, ya ce a ɗebo yara, wanda mutumin da tun kafin ma ya hau kenan ya fara ɗebo yaran mu yana cewa su zo a koya musu, a musu training, a koya musu sana'a. To ina ga ya hau. To muna mashi fatan alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema.
To daga ƙarshe ne muka keɓe Honorable Muhammad Aminu Soja, wanda ya mana ƙarin bayani game da waɗannan 'yan matasa da aka ware domin koyar da su sana'a don su dogara da kansu.
Ƙungiya ne muka nemo na NGO, muka yi organizing don su zo su koya wa mata da matasa da 'ya'yanmu sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Dalilin wannan taro kenan da muka yi organizing a nan hall ɗin masallacin Ɗahiru Usman Bauchi da ke kasuwar Bauchi, Don a koya wa mata da matasa sana'a. Wannan shine aƙidan mu, kuma akan haka za mu abin ga tunda gwamnati ba za ta iya ba kowa aikin yi ba. Idan muna koyar da sana'o'i, in Allah yadda zai taimaki matasa da iyayenmu su dogara da kansu don su samu abubuwan yi.
Kimanin mutum nawa ne wato ake koyar da su wannan sana'o'i a wannan wurin?
Abin ga mutanen gaba ɗaya mun samu mutum kamar 2,500 da ake koya ma wannan sana'o'i. Program ɗin dama an yi shi na kwana 2 ne, a jiya Lahadi da kuma yau Litinin in Allah yadda.
To a kamar me da me ake koya na sana'o'in?
Yauwa, ana koyar da skill acquisition ne, da koyar da sana'o'i, sannan da yadda za ka iya ta cikin waya ka samu ayyukan za akwai ayyuka da yawa yadda za ka yi applying application ta waya a sauƙaƙe, tunda yanzu duniya ta koma waje ɗaya ne, a global world da turanci da ake cewa ya koma waje ɗaya, yanda za ka buɗe wayanka, kuma idan kana da wasu kasuwanci na hannu, duk sana'o'inka za ka iya sa su a waya yanzu kai tallansu, ba sai mutum ya ganka ba ma, zai zo a waya za ku yi magana da shi, ku yi kasuwanci, baka taba ganin shi bai taba ganin ka ba. Za ka iya samun ayyuka ma ba tare da ka je kamfani ba, ka je kai wannan ayyuka din, sai dai a kira ka a kamfanin. Sannan sana'o'i duka za ka tallata su a cikin wayanka, duk su ake koyarwa insha Allah. To dama ni soja ne, kuma dama shi aikin soja ya za ka taimaki jama'a ne. Tun daga shiganka aikin soja ka yi alkawari za ka kare rayuka da dukiyoyin jama'a, kuma za ka taimaka wa bayan Allah. So aikin da muka tsaya a kan shi kenan. In ka tambayi tarihi na, ni tun ina aikin sojan kullum ina gaya za a al'umma ta ci gaba. To tun da aƙidan mu ne kuma Allah ya sa muka fito wannan takara, to dole mu daɗa ƙarfafawa abin da muke, mu ƙara mutane su tabbatar cewa in Allah da wannan ayyuka ne da za mu ci gaba da yin su, kuma Allah ya taimake mu. In Allah ya yarda, Allah ya ba da nasara, cikin yardan shi za mu ɗora. In ma Allah bai ba mu nasara ba, ba za a fasa ba, tunda ana yi ne, jama'a ne, saboda mulki Allah ke bayarwa, kuma shi muka dogara ga a hannu a wajen shi ya ba mu. In ya ba mu muna godiya, in bai ba mu ba za mu ci gaba da abin da muke yi insha Allah.
Me za ka faɗa ma musamman waɗanda aka koya ma sana'o'in nan a wannan wuri?
So waɗanda aka koya ma sana'o'in nan, muna roƙonsu don Allah su kwantar da hankalinsu, su tsaya su natsu akan waɗannan abubuwan kuma su yi amfani da su. In Allah ya yarda akwai ci gaba. Sannan kuma duk waɗanda suka koya wannan abin, akwai certificate da ake ba su na wannan ƙungiyar America na NGO da take sponsor ɗin wannan abin nan ɗin. So akwai certificate da za ta ba kowa. Muna kuma tunanin kowa ya amfani da wannan certificate ɗin don ya zama mai alheri a gare shi.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga al'umma, da fatan dai za a yi koyi da Honorable Muhammad Aminu wurin koyar da matasa sana'a don su dogara da kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.